Oga Habib, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Kuma an ba kowa ya sha. Wai ni nawa ne wannan zan sha. Ta tsare ni na sha a gabanta. Ta ban na Oga Habib in bashi. Kafin in ba Oga Habib nashi maganin, sai nake ji na wani iri duk ba daɗi. Kafin wani lokacin, na kasa bashi wanda ta ban in ba Oga Habib ɗin. Washe gari take tambaya ta wai me Oga Habib ya yi min. Na ce mata ba komai, ta ce min wai ƙarya ne. Nan dai na rantse mata sai ta yarda. Shine ta ce amma ban bashi maganin da ta ban in bashi ba. Na ce mata eh, amma yau zan bashi. Nan tai ta min faɗa har da mari. Shiru Hassana ta yi, sannan ta ci gaba da cewa, kuma Momi, ranar da aka ɗaura auren nan ma haka abin ya faru. Ranar ma ta kawo min magani wai in ji ki in ba Oga Habib. To wallahi Momi, da na bashi maganin ranar ma baki gani ba. Allah ne ya ƙwace ni daga hannun shi. Washe gari shi ma ta zo tana tambaya ta, wai Oga Habib ya kusan. Shiru Hassana ta yi, don sai ta ji maganar ta yi mata nauyi. Ba za ta iya maimaita kalmar da Farida ta yi mata ba. Hajiya Turai ko tun kusan farkon maganar Hassana ta fahimci maganin da Farida ke ba Hassana ta ba Habib. Sai dai abin sosai ya ɗaure mata kai da mamakin dalilin Farida na yin haka. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, daga yau kina ji na ko? Kar wanda ya ƙara baki abu ya ce in ji ni ki ba Habib, ki amsa ki yi amfani da shi." Shiru Hajiya Turai ta yi, sannan ta ce, "Kin iya girki?" "Eh Momi, na iya." "Tom, daga yau gudun samun matsala ki riƙa maku girkin ku a can. Kar wani ko wata ya kuma baki abu ya ce in ji ni, ki amsa ki yi amfani da shi ba tare da sani na ba. Yanzu je ki ki watsa ruwa a jikinki, sai in kira doctor ya duba ki." Hajiya Turai family doctor su ta kira ya duba Hassana. Magunguna kawai na kuzarin jiki ya bata. Don kafin ya zo, abin da take ji ta ji sauƙin shi sakamakon ruwan da ta watsa. Hassana na fitowa Hajiya Turai ta bata wata abayar da ta saka, duk da ta yi ma Hassana yawa. Hassana na gama shiryawa ta tada sallar la'asar. Tana idarwa akan sallayar bacci ya kwashe ta. Hassana ba ita ta farka ba, sai gab da magariba ta tashi. Tana tashi ta shiga toilet ta yi alwalar magariba. Hassana tana idar da sallah, tana nan zaune kan sallayar Hajiya Turai ta shigo. Hajiya Turai cikin damuwa ta kalli Hassana ta ce, "Daughter, anya ko lafiyar Habib ƙalau kuwa? Saboda tun ɗazu fa bai tashi daga inda yake kwance ba." Hajiya Turai ta ƙidasa maganar cikin damuwa. Hassana ma cikin sauri ta tashi daga kan sallayar tana mai nufar hanyar falon ta ce, "Momi, mu je in gani." Hajiya Turai bayan Hassana ta bi. Hassana na zuwa ta durƙusa inda Habib ɗin yake kwance. Hassana a hankali ta riƙa kiran sunan shi tana cewa, "Oga Habib, Oga Habib, Oga Habib," amma shiru. Hajiya Turai da ta fara rasa natsuwarta kuka ta fara yi. Hassana ganin Habib ko motsi bai yi ba, yasa ita ma hankalinta ya fara tashi. Hakan yasa ta sa hannu tana bugun bayan Habib ɗin da ɗan ƙarfi tana cewa, "Oga Habib, don Allah ka tashi mana." Hassana ɗago kan Habib ɗin ta yi da yake a ƙasa ta ɗora a kan cinyarta. Tana mai ci gaba da girgiza shi, hankalinta a tashe. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi, ta ce, "Daughter, kawo min ruwa cikin fridge." Hassana tashi za ta yi da niyyar ɗauko ma Hajiya Turai ruwan. Habib ya riƙe Hassana. Daga Hassana har Hajiya Turai mamaki suka yi. Hassana kallon Habib ta yi, ta ga idon shi rufe yake. Hakan ya sa ta kira sunan shi. Ta ce, "Oga Habib," still idon Habib a rufe. "Idan ka saurara za ka ji yana nishi kaɗan kaɗan." Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, ko dai maganin nan ya yi illa ne?" Shiru Hassana ta yi tana kallon Habib ɗin da ke juya kanshi akan cinyarta da ta kwantar da shi a kai. Hannu Hannu Hassana ta kai da niyyar ta gyara ma Habib ɗin kwanciya a jikinta, amma sai ta ji kanshi zafi rau. Hassana kallon Hajiya Turai ta yi da alamun damuwa ta ce, "Mommy, Oga Habib bai da lafiya, ki taɓa jikin shi ki ji zafi." Hajiya Turai taɓa jikin Habib ta yi ta ji zafi sosai. Don taɓa shi da ta yi yau ɗin ma ta san ba lafiya ba. Don inda da lafiyar shi ba kamar yau ba, bata isa ta taɓa shi ba. Hajiya Turai likitan da ta kira ya duba Hassana shi ta ƙara kira ya duba Habib. Yana zuwa ya yi ma Habib duk aune-aunen da suka kamata. Amma shiru Habib bai hana ba. Daidai ya kalle su da ido sai ya koma ya kwanta. Likitan ko magunguna ya je ya kawo ma Habib ɗin na zazzaɓi da na ciwon kai. Babu yadda likitan bai yi ba don su ɗauki Habib su maida shi ciki, amma ya ƙi. Don a cewar likitan sanyin ƙasan zai ƙara mai zazzaɓin. Bayan likitan ya ba da magungunan da za a ba Habib ɗin, ya tafi. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, Tom ya za mu yi mai da kwanciyar ƙasan nan?" Hassana cire ma Habib kanshi ta yi da ke kan jikinta. Tom dama da yake jikin ƙofar bedroom ɗin Hajiya Turai suke, ta yi sauri ta shige bedroom ɗin Hajiya Turai. Habib haka ya tashi yana layi kamar ɗan ƙwaya ya bi Hassana. Hassana gudun kar Habib ya faɗo mata ta yi sauri ta kwanta kan gadon Hajiya Turai. Don ta san in ba haka ba zai iya cewa zai kwanta kanta. Allah sarki Habib. Bayan Hassana ya bi ya kwanta, yana mai riƙe da ita a ɗayan hannun shi. Hajiya Turai bayan su ta biyo. Hassana ko na ganin Hajiya Turai ta yi sauri ta yunƙura ta tashi zaune. Don sai ta ji kunya sosai yadda Hajiya Turai ta ganta kwance kusa da Habib. Gashi duk ya wani kanannaɗe ta. Hajiya Turai maganin ta miƙa ma Hassana ta ce, "Daughter, ga maganin shi ki bashi. Bari in je side ɗin shi in ɗauko mai rubutun shi ki bashi. Yau dai banda na safe, duk bai ma sha ba gaba ɗaya." Hajiya Turai fita ta yi ta nufi side ɗin Habib ta ɗauko mai rubutun shi. Hassana kallon Habib ta yi, tana tunanin yadda za ta yi ta bashi magungunan. Don babu yadda za ta yi mai ya tashi. Hassana maganin ta ɗauko ta ce, "Oga Habib, buɗe bakinka ka sha magani." Hassana ta faɗi maganar tana nufar bakin Habib ɗin. Hassana tusa ma Habib maganin ta yi, ta tada kanshi, ta zuba mai ruwan farin da Hajiya Turai ta haɗa mata da shi. Da ƙyar Hassana ta samu da dabara ta riƙa saka ma Habib maganin, tana zuba mai ruwa. A haka a haka ya shanye magungunan. Hassana na gama ba Habib maganin Hajiya Turai ta shigo da rubutun Habib ɗin. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi da ke gefen Habib zaune. Habib kuma na kwance ya yi matashi da cinyarta. Hajiya Turai rubutun ta miƙa ma Hassana ta ce, "Daughter, ga rubutun ki bashi." Hassana cikin taushin murya ta ce, "Mommy, wallahi magungunan ma da ƙyar ya sha, ki bar rubutun sai gobe." Hajiya Turai da Tom ta amsa ma Hassana ba don ta so ba, sai don kawai ta lura da Habib ɗin ba sha zai ba. Don ma Hassana na da ƙoƙari ne. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, kar ki yi bacci, bari in kawo maki tea ki sha." Hajiya Turai da kanta ta haɗa ma Hassana tea ta kawo mata. Sannan ta ja masu ƙofar ta baya ta yi musu good night. Hassana sosai ta ji daɗin tea ɗin da Hajiya Turai ta kawo mata. Bayan Hassana ta gama shan tea ɗin ne, ta cire kan Habib da ke kan cinyarta ta kwanta gefen shi. Cikin dare, zazzaɓi sosai ya rufe Habib, sai maƙyarƙyatar sanyi yake yi, irin ta masu zazzaɓin nan. Hassana cikin bacci take jin yadda Habib ke kyarma yana ƙara shishshige mata. Hassana farkawa ta yi tana mai kai hannu kan jikin Habib ɗin, ganin yadda yake rawar sanyi. Zafi sosai Hassana ta ji a jikin Habib ɗin. Hassana cikin tausayin Habib ta kuma rungume Habib a jikinta sosai, tana mai jan bargo ta rufe su. Tana cewa, "Sannu Oga Habib, Allah ya baka lafiya. Na san duk wannan maganin ne da ka sha ya jaza ma wannan zazzaɓin. Allah ya saka ma, sannu ka ji." Habib da ke kwance kusan rabin jikinsa a na Hassana, amai yake sosai kusan a jikin Hassana ɗin.
Hassana cikin ruɗewa da ganin halin da Habib yake ciki ta tashi zaune tana mai riƙe shi. Tana aikin mai sannu-sannu. Hajiya Turai ko cikin bacci ta ji ƙarar aman Habib ɗin. Cikin tashin hankali Hajiya Turai ta shigo ɗakin. Hajiya Turai kan gadon ta hau, tana mai riƙe Habib ɗin ita ma. Hajiya Turai da Hassana suna riƙe da Habib sai da ya amaye duk abin da ke cikin shi. Sannan ya koma ya kwanta yana numfashi. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi cikin damuwa ta ce, "Daughter, me ke damun shi ne?" "Mommy, daga zazzaɓin nan dai, shi ne fa ya kuma kama amai." Shiru Hajiya Turai ta yi sannan ta ce, "Ki shiga toilet ki wanke jikinki. Bari in ciro miki wata rigar sai ki sa. Tunda ya amaye miki taki. Kamar ke kika yi aman ma, shi babu komai a jikinsa. Sannu kin ji daughter, Allah ya biya ki da mafificin alkhairinsa." Da amin Hassana ta amsa. Sannan ta tashi da niyyar shiga toilet ta wanke jikinta. Habib ya riƙe hannunta. Hassana kallon Hajiya Turai ta yi ta ce, "Mommy, ban rigar in sa haka nan. Oga Habib ba zai bar ni in tashi ba." Hajiya Turai abayar irin ta Makka single ɗin nan ta ba Hassana. Sannan ta yaye abubuwan gadon da Habib ya ɓata ta fita da su. Sannan ta ɗauko wani bargon ta miƙa ma Hassana ta yi mata good night ta wuce. Hassana ko da ta sake taɓa jikin Habib, sanyi ta ji sosai. Alamun zazzaɓin ya sauka. Alhamdulillah ta ce, sannan ta ja musu bargon ta rufe su. Washe gari Hassana sai ƙarfe 6:50 ta farka. Da sauri ta sauko gado ganin gari ya yi haske. Hassana na saukowa mutumin ta ya biyo ta. Alhamdulillah, don yau ma tare suka yi alwala. Duk yadda ta yi ya yi. Hassana ko tana ganin yadda ta ga Habib na kazar-kazar ɗin nan, ta san sauƙi ya samu. Ɓangaren Farida ko, tunda ta ji ihun Hassana tana neman agaji, ta shirya ta bar gidan, don cewarta za ta fi farin ciki idan ta zo ta iske Habib ya yi ma Hassana irin wujiga-wujigar da yake ma mutane. Alabashi sai ta taho da maganin da malam ya ce za ta bar gidan da kanta ba sai an kore ta ba. In dai aka zuba shi ta taka ko ta ƙetara shi. Washe gari Farida da wuri ta yi sammakon dawowa. Sai dai abin da idonta ya gane mata ne ya tada hankalinta. Hassana da Habib zaune a dining space suna breakfast. Hannun Habib riƙe da na Hassana. Ga Hajiya Turai gefe guda. Farida cikin ruɗu ta juya za ta fita. Hajiya Turai kallonta ta yi ta ce, "Farida, zo nan." Farida gefen Hajiya Turai ta je ta tsaya ta ce, "Mommy, gani." Hajiya Turai ta daɗe tana kallon Farida sannan ta ce, "Farida, daga ina kike?" "Daga gidan mommy na." Shiru Hajiya Turai ta yi tana kallon Farida sannan ta ce, "Farida, kina so ki canza hali. Saboda da duk inda za ki kina sanar min. Amma yanzu sai dai ki fita kai tsaye. Tom, kar hakan ya kuma faruwa. Kar ki sake fita ki bar gidan nan ba da sani na ba. Ke, ko da ban gari kar ki kuma." Hajiya Turai na kai haka ta ce, "Za ki iya tafiya." Farida fita ta yi tana mai jin zafin Hajiya Turai, tana tuhumar ta inda ta je gaban Hassana. Hassana ko bayan sun gama breakfast, kallon Hajiya Turai ta yi ta ce, "Mommy, bari in ɗauko kayan da zan sa, ina son zan yi wanka." "A'a, ki kama Habib ku tafi tare. Abu daga zuwa gaisuwa, ai an yi min, an yi ƙoƙari kuma na gode." Hassana ta ɗan jima zaune, sannan ta tashi ta kalli Hajiya Turai ta ce, "Mommy, za mu tafi, ina so zan yi wanka ne." "Tom daughter, na gode sosai. Don Allah a riƙa kulawa da rubutun Habib, tunda muna ta ƙara ganin sauƙi." Cewar Hajiya Turai. "Insha Allah Mommy." Hannun Hassana cikin na Habib, a haka suka jera suka koma part ɗin Habib. Hassana na zuwa ta shiga wanka ita da mutuminta, inda ta cire mai t-shirt ɗin jikin shi da dogon wandon jeans ɗin shi. Ta bar shi daga shi sai ɗan ƙarami na ciki. Suka shiga tare kamar yadda suka saba. Hassana sai da ta gama wankanta sannan ta kalli Habib da ke ta Famar jagwalgwalon wankan shi. Amsar soson ta yi daga hannun Habib, ta wanke mai jikin shi tas, sannan suka fita. Hassana lotion ta ɗauko za ta shafa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.